Ya faɗa ya ɗa amana ce. Ba a barin ɗa wajen karatu sai an yi nazarin malamin. Tukunna an kalle shi, an dubi aƙidarsa, an dubi iliminsa, an dubi tsantseninsa, an dubi tsoron Allahnsa, to sai a kai ma ɗalibin. To ɗan aka kai shi, to a nan zai yi karatu. Amma ba a duba ba, ba ruwan mutum da zancen aƙidar malamin mai kyau ce, ba ruwansa da zancen malamin nan mai tsantseni ne, ba ruwansa ce malamin nan mai tsoron Allah ne. Kawai karatu yake so ji ra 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 ana yi, ƙarshe zama na ɗan ba'ura, sai je kai ɗansa, shi kenan ya cutu. Ɗa amana ce, dole in za a kai shi makaranta sai an tantance inda aƙidarsa ba za ta lalace ba, addini ba zai kwarkwace ba. Domin ƙofar da ya fito duniya, ranar da ya fito, so ake a yi ta saita shi zuwa lokacin da zai fita. Kar igoci. Tun daga ran da aka haife shi ake so a saita yoma wulito yoma a mutu, kamar ƙofa ce, kar i samu gocewa. Amma iyaye suka yi sakaci suka bar shi kuran, to zai iya samun wani ya saukar da shi. Ya samu mafi yawan yanzu mutane duniya suke haifa wa 'ya'ya. Mutum ya 'ya'yansa a zo a farauce masa shi kenan su tafi, ba su da amfani. Duniya ta ci riba da su, ba su ci riba da duniya ba. Allah ya kiyaye mu. Dole mai hankali sai ya tantance wannan. Shine. Assalamu alaikum.